من عند الله مباركة طيبة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu da nake magana muna ainihin wato dare ne na 24 ga watan Almuharram, hijira ta babba ɗan babba farin jakada annabinmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1445. Fitilan ya karkace ya can ai. A yayin da ya daidai da 11 ga watan 8 shekara 2023. A ba mamaki watakila za a ga duk da dare ya yi, amma sai da na hayo don in yi karatu. So wannan ya faru ne saboda wasu dalilai, amma an sani cewa mafi yawanci daga ƙarfe 9 akwai karatuttukan da muke ɗorawa. So ita wannan matsala tana daga cikin matsala muhimmai da aka yi ta turka-turka a kanta. Wannan turka-turkar da aka yi ta yi a kanta, wanda su 'yan ɗariƙu suka yi ta fitowa suna cewa ai kowa ya sani da ma'anan cewa ba wanda bai san ma'anan iyaka na abudu wa iyaka nasta'in ba. To shi wannan wato Malam Harisu, abin da ya sa nake biyowa ta kansa yanzu, saboda 'yan ɗariƙu babu wani wanda ke musun cewa ba ɗan ɗariƙa ba ne. Sana abu na biyu, yana daga cikin wanda yake kore ma kansu cewa shi ba ɗan haƙiƙa ba ne, haƙiƙa da waccan ma'anar ta su ɗan anti, yana kore ma kansa wannan. So amma abin ban mamaki sai ga shi irin dai maganganun da 'yan haƙiƙa ɗin suke faɗa shine nafsu maganganun da shi ma ke fitowa daga bakinsa. To shine muka nema muka ce da Allah muna so, idan dai da 'yan ɗariƙa dama da 'yan haƙiƙa abun ba ɗaya ba ne, to yanzu muna so shi wannan Malam Harisun a bambanta mana mai bambancin sa da 'yan haƙiƙa a lokacin da yake ɗan ɗariƙa. Jiya na tattauna wata matsala wacce take muhimmiya a gurin karatu, lokaci bai yi ba sai na tsaye da karatun, wanda a cikin karatuttukansa ko a cikin bayanansa abin ban mamaki, kun san wannan matsalar shiru 'yan ɗariƙu suka yi, ba wanda ya fito ya masa inkari. Ayar subhanallazi asara bi abdihi laylan min al-masjid al-harami ila al-masjid al-aqsa alladhi barakana hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa, wanda innahu din damirul fasli ne, yana komawa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Amma mutumin nan ya fito ya ce wannan wakilin sunan yana komawa ne zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ba zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ba. Domin dukkan ɗalibin na lugar larabci ya san cewa subhana a nan gurin maf'ulun mutlaq ne li fi'lin mahzufun mansubun alladhi al-ism al-mawsul ne mabniun ala al-fati fi mahalli jarrin mudafun ilayhi. To har idan ka je ƙarshe na ita ainihin wato ayan nan ta subhanallazi asra, zai zamanto jumla ta takaddirin dama subhana zai zamanto shine yusabbihu subhana la mahalla laha min al-i'rab. To in ka zo innahu huwa, inna ismu inna harfu nasbin wa tawkidin ne, huwa damirun ne munfasilin mabniyun ala dammi fi mahalli raf'in mubtada. Da haka ko kuma ya zamanto au fi mahalli nasbin wa huwa musta'arun lidhalika tawkidun ne li damir al-muttasil al-ghaib na ismu inna, yana iya zama haka. Amma kasancewar sahuwa ko ya zamanto fi mahalli raf'in mubtada, as-sami'u shine khabar nashi wa huwa man'ud, sannan kuma al-basiru shine na'at, yana iya ɗaukan haka. Babu wani malami a duk duniyar musulunci da ice wannan damirul fasli ɗin yana komawa zuwa ga manzon Allah ne da kuma abin da ke ciki. Babu wani malami da ya faɗi wannan magana a duk duniyar musulunci. Sannan wannan aƙidar Ina rantse muku da Allah, masu ita da sahabbai da Annabi za su dawo duniya, wallahi sai sun yaƙi wannan aƙidar. Wannan karatu jiya na yi shi a wajen karatu, zan sake dawo da shi kafin in tafi kan wancan abin da shi ya ainihin wato faɗa a jiya wanda na sa a gurin karatu, wanda ya tabbatar da cewa innahu huwa sami'ul basir, wannan sifa ce ta manzon Allah. Sannan sai in ɗan kawo bayanan malamai guda biyu kawai sai in
Muhammadin, babu wani ɗaya daga cikin al'ummar manzo Allah yusallimu alaihi, ka ce assalamu alayka ya rasulullah, wa yusallimu alaihi wa yusalli alaihi, ka yi salati wa manzo Allah, illa balagahu, manzo Allah ya ji, ya ji. In dai za ka yi salati, Imam al-Baihaqi ya kawo cikin Shu'abul Iman, in dai za ka yi salati wa Annabi Muhammadu, to Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ji ka. Ko ka ce assalamu alaikum, ko ka yi salati wa manzo Allah, Annabi Muhammad ya ji ka. Ka yi shi, ka daga murya ka yi, ko ka daƙile murya ka yi a hankali a ƙasa, manzo Allah yana jin ka. Ya za a yi kai salati wa manzo Allah ya ji ka kuma baka buɗe baki ka ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi qadar bidar lazim masalan. Nayi kala biyu, nayi na bayyane, nayi na ɓoye. To manzan Allah ya fi jin wanda ake a lasifika kenan. An fahimci abin da ke nufi? Da wancan da wannan din tar a gaban shi, saboda Allah ya ce subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu lime inna huwa sami'un basirun. Mai ji ne Annabi Muhammad, ko ina yake yana ji, ko ina yake yana ji, domin siffa na ji na Ubangiji Allah ya ba manzo Allah gani duk.
Kun ji sifa ta ji da ta gani na Allah subhanahu wa ta'ala, shi ya ba annaba aro. Aro ma i ɗauka i bashi. Bari mu ci gaba da jin shi ku ji abin da yake faɗa. Bari mu ci gaba.
Yadda muke nan tangaran yana kallon mu, tangaran manzo Allah yana kallon mu, ba a ɓoye ba, saboda wa huwa samiu wa huwa al-basiru. To anan ne fa rikici da a ce to ana nema a mai da shi Allah. A Allah ne ya bashi wannan title ɗin, subhanallazi asara bi abdihi. Bi abdihi, ka dawo da larabcinka ka fahimci me ake nufi bi abdihi. Bi abdihi damirun ila rasulillahi. Subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu bi abdihi linuriyahu min ayatina. He who min ayatina innahu huwa, innahu huwa, shi annabin sami'un mai ji ne, basirun mai gani ne. Sai Allah ya ɗauki sunan ya bashi idafa saboda siffan, duk siffofin ya rataye na manzan Allah. Allah ya bawa duk siffofin Allah, ya bawa manzan Allah, ya bashi. Kaga ashe kenan babu wani tangarɗa, in baka sani ba kawai ka yi haƙuri.
To kun ji, shi yasa daga cikin abin da na rubuta shine ar-raddu ala dalalat wal abatil, raddi dangane da batoci da kuma banna na Malam Harisu. Wannan ayar duk malaman musulunci na duniya sun haɗu sun yi ijma'i. Subhanallazi, tsarki ya tabbata ga Allah wannan da mun faɗa mun ce wannan subhana ɗin maf'ulun mutlaq ne li fi'ilin mansub li fi'ilin mahzufun mansubun, shine takadirin sa wato yusabbihu subhanan. Shi yasa la mahalla laha ibtida'iyya, jumla ce ta fara ainihin wato zance. Shi yasa linuriyahu min ayatina la mahalla laha silatul mawsul harfaina an almudmara. Jumla ta innahu huwa sami'u la mahalla laha isti'nafu bayani. Sannan wal jumla huwa sami'u fi mahalli raf'in khabaru inna.
Wancan da aka fara zance. Da haka duk malaman musulunci sun faɗa cewa wannan ana nufin cewa Allah subhanahu wa ta'ala ne. Amma mutumin nan ya zo ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shi ake nufi da shi a wannan aya ɗin. Kuma abun ban mamaki, lokacin da yake karatu, in ka koma ka je kaga comment ɗin, da ka ga akwai fa mutanen da 'yan ɗariƙa ne, amma fa sun yadda da cewa wannan sifar ta Allah, subhanallazi, tsarki ya tabbata, bi abdihi, ga bawan, tsarki ya tabbata ga Allah wanda ya tafi dare, bi abdihi, da bawansa. Kaga sai da sunan Allah ɗin ya gabata, lailan, da daddare, min al-masjidil harami, daga masallaci mai alfarma, ila al-masjidil aqsa alladhi barakna haulahu, zuwa ga masallacin da yake yana da nisa wanda muka yi albarka ga gefen salinuri yahudan mu nuna shi bawan namu da muka yi tafiya da shi da daddare. Innahu huwa sami'u, shi Allah wanda ya wannan aikin ga manzon Allah dama mai ji ne, ba wani motsi da za a sama ko ƙasa da bai ji ba. Albasiru, kuma mai gani ne. Wannan sifar ta Allah ta tabbata a gurare a cikin Alƙur'ani, kamar ya alamu kha'inatal a'yuni, Allah ya san abin da duk wani ido maha'inci take ɓoyewa, wa ma tukfi sudur, da abin da kirazan mutane take ɓoyewa. Sai ya ce wallahu yaqdi bil haqqi, Allah shi zai hukunci da gaskiya. Walladhina yad'una min dunihi, wanda za su kira wani wanda ba Allah ba, la yaqduna bi shay'in, inna Allah huwa samiul basir. Kaga sai da ya kawo lafzul jalala, sannan ya ce inna Allah huwa sami'u al-basir. Sannan wani gurin ya ƙara faɗa ya ce innal ladina yujadiluna fi ayati llahi bighairi sultanin atahum in fi sudurihim illa kibrun ma hum bibalighi. Sai ya ce wa annabi fasta'iz billahi, ka nemi tsarin Allah. Me yasa aka ce nemi tsarin Allah? Saboda innahu huwa sami'ul basiru, saboda shine mai jin da yake gani. Ma'ana a kowane yanayi yana ganin manzon Allah wani hali yake ciki, sannan kuma duk abin da manzon Allah zai faɗa ma Allah yana ji, kamar yadda ya ce wa Annabi Musa da Haruna innani ma'akuma asma'u, ina tare da ku, ina ji, wa ara, ina gani. Sannan ya ce zalika bi anna Allah yulijul layla fin nahari wa yulijul nahara fil layli wa anna Allah sami'un basir. Kaga Allah ya tabbatar wa da kansa sai da ya kawo lafzul jalala tukunna, sai ya ce wa anna Allah huwa wa anna Allah sami'un basir. Sannan ya ƙara faɗa wani gurin ya ce ma qadarullah haqqa qadarihi inna Allah laqawiyyun aziz. Sai ya ce Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nasi inna Allah sami'un basir. Sai ce ya alamu ma baina aydihim wa ma khalfahum wa ila Allah turja'ul umur. Sannan ya ce ma khalqukum wala ba'athukum illa ka nafsin wahida inna Allah sami'un basir. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala izo ikawo cewa qad sami Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah wallahu yasma'u tahawurakuma inna Allah sami'un basir. To dama ya ce ya gano a karatunsa yanzu cewa duk sunayen Allah wannan lafzul jalala din ne kaɗai Allah bai arawa manzan Allah ba. To yanzu har shi ya gane cewa Allah maɗaukakin sarki ya ara manzan Allah wannan sunan. Allah ya ƙara faɗa cewa inna Allah ya amurkum an tu'addu al-amanati ila ahliha. Sai ce wa idza hakamtum bainan nasi an tahkumu bil adli. Sai ce inna Allah ni'ma ya'idukum bi. Sai ce inna Allah kana sami'an basira. Sannan ya ce man kana yuridu thawabad dunya fa inda Allah thawabud dunya wal akhirah wa kana Allahu sami'an basira. Kun ga wannan sifa ce ta Allah subhanahu wa ta'ala. To ta yiwu ba mamaki wani yana iya kafa hujja da faja'alnahu sami'an basira, sai mu ce ai dan Allah subhanahu wa ta'ala sa masa i ya ji din ya gani, amma tare da laisa ka mislihi shay'un, jin Allah da na wani ba daidai suke ba. Idan ka taho cikin Mafatihul Gaibi na Razi, wanda ya rasu 606, da ya zo wannan ƙayar sun umma qala, sai ya ce innahu huwa sami'ul basir, ai anna alladhi asra bi abdihi, bawan Allah da yi tafiya da bawansa da daddare, sai ce huwa sami'u, shine mai ji, li aqwali Muhammadin, ga duk maganar da manzon Allah zai yi. Kenan innahu huwa sami'u, shi Allah yana jin kowane hali annabi yake ciki, ka bar ganin cewa dare ne. Sannan albasiru bi af'alihi, yana ganin wani aiki manzon Allah zai yi. Sannan al'alimu bi kauniha muhazzabatan khalisatan an shawa'ibir riya'i. Sannan masanan wanda ya san cewa aikin annabi Tsarkakakkiya ce, ta kuɓuta daga kowane irin matsala na riya. Maƙarunatan, sannan haɗe take bisirki was safa'i, da gaskiya da kuma tsarki. Sai ya ce falihada sababi, saboda wannan sababin, khassahu Allah ta'ala bi hadhihi karamati, Allah ya keɓance annabi da wannan karamomin. Sai ya ce wasu malamai sun ce waƙila almuradu sami'un, Allah yana ji, lima yaquluna lirrasul fi hadha al-amri, ga abin da kafirai suke faɗawa manzon Allah cikin wannan lamari, tunda da ya je ya dawo sun ƙaryata shi. Sannan basirin bima ya amaluna fi hadhihi alwaqi'a, yana ganin abin da suke aikata a wannan waƙi'a. Al-imam al-Qurtubi da ya zo cikin al-Jami'u li Ahkamil Qur'an ƙarƙashin inna Allah kana sami'an basira, sai ya ce wasafa Allah ta'ala nafsahu bi annahu sami'un, Allah ya siffanta kansa cewa yana ji. Sannan sami'un basirun yasma'u wa yara, kama qala ta'ala, kama yadda Allah ya ce innani ma'akuma asma'u wa ara. Sai ya ce fa hadha tariqus sam'i, wannan hanya ce ta ji. Wal aqlu, hankali, ya dullu ala dalika, yana nuni akan wannan. Sai ce fa inna ittifa as-sam'i wal basar, domin kore ma Allah ji da gani, ya dullu ala naqidaihi ma min al-ama was samam, yana nuni akan kishiyarsu. Da an ce baka ji baka gani, to kaga an mai da kai kurma da kuma ainihin wato makaho. Sai ce idil mahallu alqabilu liddaini, mahallin yana karɓin kishiyoyi guda biyu, la ya khalo min ahadihima, ba zai keɓanta daga ɗaya daga ciki ba. Sai ya ce wa huwa ta'ala muqaddasun anin naqa'is wa yastahilu sudurul af'alil kamila. Allah subhanahu wa ta'ala ya tsarkaka daga tawaya, ba zai yiwu ba a ga wani aikin da yake akwai ƙwarewa, sannan shi kuma mai aikin ya zama to ba ƙwararre ba ne. Sai ce almuttasif bin naqa'isi, a ga wata halitta an yi tana ji tana gani, amma a ce wanda ya halittar shi bai ji bai gani. Sai ce ka khalqi sam'i wal basar, kaman halittar ji da gani, mimma laysa lahu sam'un wala basar, ga wanda baya ji baya gani ba zai iya halittar mai ji mai gani ba. Sai ya ce wa ajma'atil umma, al'umma ta haɗu ala tanzihi ta'ala anin naqa'isi, akan tsarkake Allah subhanahu wa ta'ala dangane da naqa'is. Sai ya ce wa huwa aidan dalilin sam'iyun yuktafa bihi, wannan dalili ne na wahayi da ake wadatuwa da shi ma a nassil qur'ani, tare da nassi na alqur'ani, fi munazarati man tajma'uhum kalimatu al-islam, a cikin munazara da waɗanda kalmar musulunci take haɗa ku da su. Sai ya ce dallar rabbu tabaraka wa ta'ala amma ya tawahhamuhul mutawahhimuna, Allah ya tsarkaka akan abin da masu ɗimuwa suke ɗimuwa akan shi, wa yakhtalifuhu al-muftaruna al-kadhibuna, sannan abin da maƙaryata suke kirkira akan shi. Sai ce subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Shi yasa da al-Imam al-Qurtubi ido suratul Isra'i sai ya ce kwata kwata wannan ayar ya riga yayi bayanin ta a nan a dawo nan, wannan kenan. To sai maganan qad sami Allahu qawlan lati da yake so ya kawo iskali. A jiya mun taba mun ce matsala ce ta faru da Khawlatu bintu Sa'alaba, wacce ta zo ta kawo ƙara wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wannan ƙarar da ta kawo gurin manzon Allah, ita kawo nata ƙarin shine da ma'anar tambaya ga manzon Allah. Abinda al-Imam al-Qurtubi ya kawo a cikin wannan littafin nashi sai ya ce fiha mas'alatani: al-ula qawluhu ta'ala qad sami Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah. Sai ya ce allati ishtakat ila Allah, wacce ta kai kuka gurin Allah, hiya Khawlatu bintu Sa'alaba, ita ce Khawlatu bintu Sa'alaba. Wa qila bintu Hakimin, wa qila ismuha Jamila. Sai ya ce wa Khawlatu asahhu, Khawla ita ce mafi ingancin, ita ta kawo ƙara gurin manzon Allah. Sai ya ce wa zawjuha Aus bin Samit, mijinta shine Aus bin Samit, Ubadat bin Samit. Wa qad marra biha Umar bin Al-Khattab radiyallahu anhu fi khilafatihi. Wata rana sai na Umar ya zo wucewa a khilafancinsa, wan nasu ma'ahu ala himarin, mutane suna tare da shi yana kan jaki. Fastawqafathu tawilan, sai ta tsayar da Sayyidina Umar lokaci mai tsawo. Wa wa'azathu, wannan matar ta yi masa wa'azi. Wa qalat, ta ce masa: ya Umar, ya kai Umar, qad kunta tud'a Umairan, da ana ce maka Umair. Thumma qila laka Umar, sannan aka ce maka Umar. Thumma qila laka amirul mu'minin, sannan aka ce maka amirul mu'minina. Sai ta ce masa: fattaqillaha ya Umar, Ya kai Umar, ka ji tsoron Allah. Fa innahu man aiqana bil mauti, duk mutumin da ya tabbatar akwai mutuwa, khafal fauta, zai ji tsoron kubucewar ransa. Sannan ta ce masa, wa man aiqana bil hisabi, duk wanda ya tabbatar akwai hisabi, khafal azaba, zai ji tsoron azaba. Wa huwa waqifun yasma'u kalamaha, sai na Umar yana tsaye yana sauraron maganarta. Faqila lahu, aka ce masa, ya amiral mu'minin, ataqifu li hadhihi al ajuz? Yanzu wannan tsohuwar ta tsayar da kai doguwar tsayuwa haka ta bata maka lokaci? Faƙala, sai na Umar yake cewa, wallahi na rantse da Allah, law habasatni min awwalin nahari ila akhirih, da wannan matar da ku kuke ganin ta tsohuwa da za ta tsayar da ni tun daga safe har yamma, la ziltu, ba zan gushe ba ni kuma ina tsaye, illa li salatil maktuba. In ka gana batta to sallah zan yi in je in dawo, kuma zan ci gaba da sauraron ta. Allahu akbar. Sai na Umar ya ce, wallahi wannan tsohuwar da kuke gani da za ta tsayar da ni tun daga safe har dare, wallahi zan tsaya in saurare ta, ba zan yanke magana ta ba sai in sallah zan je in yi, in kuma na je na yi sallah zan je in dawo. A wannan lokacin ne sai na Umar yake cewa, a tadaruna man hadhihi al-ajuz? Wannan da kuke ce mata tsohuwa, kun san kowa ce kuwa? Sai ya ce, hiya Khawlatu bintu Sa'alaba, ita ce fa Khawlatu bintu Sa'alaba. Yace, sami Allahu qawlaha min fawqi sab'i samawat, matar da Allah ya ji maganar ta daga saman sammai guda bakwai. Yace, a yasma'u rabbul alamin qawlaha wa la yasma'u Umaru? Yanzu Allah subhanahu wata'ala zai saurari maganan nan ya turo wa da annabi saƙo ga mafita, amma Umar ya kasa sauraron ta. Shine dalilin Umar ya ce, wallahi inda za ta tsaye da shi tun daga safe har dai tana magana, idan kaga ya yanki, wallahi tallahi ya tafi ya je sallah ne ya dawo. Ya ce matar da Allah ya saurare ta daga saman sammai bakwai, sai kuma Umar na zai kasa sauraren ta. So shine Nana Aisha take cewa, tabarakallazi wasi'a sam'uhu aswata ko sam'uhu wasi'a sam'uhu kulla shay'in, inni la asma'u kalama Khawla bintu Sa'alaba wa yakfa alayya ba'duhu wa hiya tashtaki zawjaha ila rasulillahi. To ba mamaki shi ba da za su kabe cewa ai ƙara ta kawo gurin manzon Allah, sannan sai Allah ya ce kuma ta kawo ƙara gurin Allah. Sai mu ce baka abubuwa ne guda biyu. Da ma'anar ta kawo kuka gurin annabi shine tana neman sa fatawa ta addini, kuma babu wani mahaluki da ya masa cewa manzon Allah shine wasiɗa, shine tsani tsakaninmu da Allah subhanahu wata'ala na abin da muke nema na ilimi mu gane yadda za a bauta ma Allah. To wannan matar matsala ce ta faru, wanda jiya mun kawo a tafsirin Sheikh Ibrahim Yas ya faɗi cewa ga abin da matsalan nan har sai da annabi ya maimaita ta so uku, yana cewa hukuncin ki kaza ne, tana cewa a'a, na kai ƙara gurin Allah, sannan Allah ya saukar da wanda ya nuna cewa a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Allah bai bayyana masa mai hukuncin zihari, sai da wahayi ya sauka aka ce to ga yadda za a yi zihari. To shine wannan matar sai ya ce wa hiya tashtaki zawjaha ila rasulillah wa hiya taqulu ya rasulillah akala shababi wa nasartu lahu batni hatta idha kabira sinni wa anqata'a waladi zahara minni ko zahara minni yamin zihari. Tace Allahumma inni ashku ilayka, Allah na kawo kuka zuwa gare ka. Kenan da ta tambayi annabi babu mafita, annabi ya ce hukuncin ki kaza ne. To yanzu sai ta daga matsalar ta kai wajen ubangidan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, shine Allah ɗin gurungun. Fama bari hatta nazala Jibrilu bi hadhihi al-aya qad sami Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah. Wannan asarin yana nan cikin Fi Riyadu Tafsir, shi Ibrahim ya kawo shi, wannan wanda na kawo. To shi yasa a cikin tafsirin al-Imam al-Qurtubi da ya zo cikin wannan ayar da ya gama sai ya kawo asari na wannan, ya ce rawal Hasanu annaha qalat, tace Hasan ya ruwaito ta ce ya Rasulullahi qad nasakha Allahu sunan al-jahiliya, Allah fa ya shafi sunnoni na jahiliya. Tace wa inna zawji zahara minni, mijina ya min zihari. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ma uhiya ilayya fi hadha shay'un, sai manzon Allah ya ce ni ba amin wahayin komai ba akan lamarinki, ma'ana abin da kika sani na hukunci kin sako. Fa qalat ya Rasulullahi Uhiya ilayka fi kulli shay'in wa tuwiya anka hada, ai maka wahayin kowane irin abu, amma wannan matsalan a tattare ta baka santa ba. Faqala, sai ce, huwa ma qultu laki, shine abin da na faɗa miki. To lokacin ne faqala, sai ta ce, ilallahi ashku la ila rasulillahi. Yanzu kan na ɗauki matsalata na kai kukanta wajen Allah gaba ɗaya, yanzu ba zuwa ga manzon Allah ba, dan yanzu manzon Allah wannan matsalar ta fi ƙarfinsa. To fa anzalallahu, sai Allah ya saukar da qad sami Allahu qawlan lati tujadiluka. Allah ya ji maganan matar da ta zo tana jayayya da kai, fi zawjiha, a cikin lamarin mijinta, wa tashtaki. Yanzu tunda ta tambaye ka baka da amsa, to yanzu ta kawo kuka wajen Allah, yanzu tana kawo ƙara gurin Allah. Shi yasa Allah sai ya haɗa guda biyun, da matar da mijin, sai ce wallahu yasma'u tahawura kuma. Da ita da ta zo ta annabi tambaya, da annabin da ta tambaya, sanda suka tattauna, sai Allah ce duka na ji abin da kuke tattauna. Inna Allah sami'un basir. Allah saboda yana ji, jin sa ne yasa daga ƙasa da annabi da ita da suna tattaunawa ya ji. Basirun, sannan kuma ya ga me ake ciki, shi yasa ya turo da saƙo. Amma wannan mutumin sai ya ce wai wannan wai gabaki ɗaya manzon Allah shine. To in ka ce qad sami Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah wallahu yasma'u tahawurakuma, to wani Allah ne kuma iji tattaunawar da annabi yake da wannan matar? Shi yasa Fakhruddin Razi a cikin Mafatihul Ghaibi da ya zo sai a cikin wannan sai ce albahasu salisu, bincike na uku, anna hadhihi alwaqi'a tadullu, wannan abin da ya auku yana nuni ala anna man inqata'a raja'uhu anil khalqi, duk wanda wani abu ya taso masa ya yanke tsammani a wajen halitta, ba zai iya samun mafita ba. Kun ji kenan, hatta a wajen manzon Allah ta yanke tsammanin ba mafita fa. Sai ya ce walam yabqa lahu fi muhimmihi ahadun sughal khaliqi, duk wata himmarsa ta riga ta yanke ga wani mutum in ba ga wanda ya halitta ba. Sai ya ce kafahu Allahu dalikal muhim, wannan abin da ya dame shi Allah subhanahu wata'ala zai isan masa. Abin da yasa na takaitu ga malamai guda biyu, na ce Fakhruddin Razi da kuma al-Imam al-Qurtubi, saboda wa'annan a aqida asha'ira ne. Kakka je ka kawo wani malami su ce ai dama ba wahabi ne, makiyin annabi ne. Da ya sake sai ya ce a ƙarƙashin wannan walinarji ila tafsiri, mu koma zuwa ga tafsiri. Sai ya ce amma qauluhu, amma faɗin Allah qad sami Allahu, Allah ya ji, sai ya ce fa fihi mas'alatan, a ciki akwai matsala guda biyu. Sai ya ce al mas'alatul ula qauluhu, sai ya ce faɗin Allah qad, sai ya ce ma'anahu at-tawaqqu, shine jira, li'anna rasulullahi wal mujadila, domin da manzon Allah da wacce take jayayya da annabi kana ya tawakka'ani, dukansu suna jiran ne an yasma Allahu, Allah ya ji mujadalatuhuma, jayayyar da suke yi, wa shakawaha, da kuma ƙaran da ita ta kawo, wa yunazzilu fi dhalika ma yufarriju anha, Allah ya saukar abin da zai yaye mata halin da take ciki. Ita ce matsala ta farko da ya kawo. Almas'alatu thaniya, matsala ta biyu, sai ya ce wa alam, ka sani, anna Allah ta'ala haka, Allah ya hikaito an hadhihi almar'ata, akan wannan macen, amreni, al'amura guda biyu. Sai ya ce awwaluhuma, na farko daga ciki shine almujadalatu, tattaunawa da take da annabi. Sai ya ce wa hiya qawluhu tujadiluka fi zawjiha, ay tujadiluka fi sha'ani zawjiha, tana tattaunawa da kai cikin sha'anin mijinta. Sai ya ce wa tilkal mujadala, wannan tattaunawan, annahu sallallahu alaihi wasallama kullama qala laha, duk sanda ya ce mata harumti alaihi, kin haramta ga mijinki, qala, sai ta ce wallahi ma dakara talaqan, bai fa cewa ya sake ni ba. Sannan wasanihi ma, ya ce na biyu, shakawaha ila Allah, kukan da ta kai gurin Allah. Ya ce wa huwa qawluha ashku ila Allah faqati wa wajidi, na kai kukan ƙarar matsalolina da halin da nake ciki wajen Allah. Wa qawluha, faɗin ta cewa inna li sibya sigaran, thumma qala ta subhanahu wallahu yasma'u tahawurakuma. Sai ya ce wal muhawaratu al muraja'atu fil kalami, ita ta faɗa, manzon Allah ya faɗa. Annabi yana cewa bana ganin komai face kin haramta, ita kuma tana ce wallahi bai faci ya sake ni ba fa. Sannan sai ce sun maƙala inna Allaha sami'un basir.
Shine ay yasma'u kalama man yunadihi. Allah yana jin magana duk wanda ya kira shi. Wa yubsiru, sannan yana ganin man yatadarra'u ilaihi, duk wanda ya kankan da kai ya koma zuwa gare shi. To kun ga ko ba komai yanzu a duniyar ilimi, ni yanzu da na tashi ba magana ne ta kama littafi na kawo. Dan Allah, wannan abin da ya ɗauko idan ba kafirci ba ne, in dai yana da malami to ya faɗi malamin, sai mutane su auna malamin a duniyar musulunci su ga musulmi ne shi ma i wannan fasara ko shi ma kafirin ne. Wannan shi ne. Saboda haka wannan fassarar da ya yi ƙur'ani ya ce subhanallazi asra bi abdihi, manzon Allah ne, shine innahu huwa sami'ul basir. Sannan ya ce duk wata sifa ta Allah subhanahu wa ta'ala ya ba manzon Allah, yana da wannan sifar. To yin wannan tafsirin da yadda da wannan tafsirin, wallahi dukansa kafirci ne. Wannan shine. To bari mu tafi wannan, na kawo shi a jiya. Jiya yayi wannan ainihin wato tafsirin, jiya yayi wannan tafsirin. To a baya dama ya faɗi cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama Allah ya bashi suna.
Da jiya da ku shekaran jiya, sai shekaran jiya na fahimci Allah ya ba wa manzan Allah sunan Allahu a waje biyu wanda na ƙara. Amma tuntuni ga karatun ka karanta shi shurin masaki, amma billahi azimi sai shekaran jiya fahimtar ta zo mu. Wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah, sai Allah ya ba wa annabi sunansa Allah. Innal ladina yubayi'unaka innama yubayi'una, sai Allah ya ba da aron sunansa Allahu. Da na san duk sunaye na Allah ya ba wa manzon Allah, amma ban da Allah. Duk wa'azina na baya zaka ji hakan ne. Ya ba da sunansa na daga Ar-Rahmanu, Ar-Rahim, Al-Maliku, Al-Quddus, As-Salamu, Al-Mu'minu, Al-Muhaiminu, Al-Azizu, Al-Jabbaru, Al-Qahharu, Al-Wahhab, Ar-Razzaqu, Al-Fattahu, har Al-Musawwir. Duk Allah ya ba wa Annabi Muhammadu. Iya fahimta na kenan shekara 4 baya. A shekara 3 sai na gane qad sami Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki. Sai na gane an karawa annabi martaba, sunansa sunan Allahu aka.
To kun ji abin da yake faɗa. Wannan kenan. To yanzu bari mu tafi matsalar iyaka na abudu wa iyaka na sai kai ba ma wannan ba. Bari ku ji inda yake faɗa cewa Ar-Rahmanu alal arshi stawa ba kowa ba ne, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shine Ar-Rahmanu alal arshi stawa. Ayi haƙuri, akwai wani karatu da ɗan uwa ya sa, to streamer ɗinmu ya samu matsala, ballantana ya yi tsayar da karatun, kuma wataƙila ana iya ganin karatun ya zama ainihin wato biyu. A bari mu gani, bari ku ga wannan abin da
Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu yana cewa zalla aqdamul mufassiruna, da yawa masu tafsirin Ar-Rahmanu al kafafuwansu ya ba su gane cewa Annabi Muhammadu ba ne, sai suke kadartawa rahama Ubangiji ne da wannan. To kuma ismu martabatin ne, ba ismu zati ba ne. Sai shi Ibrahim yake faɗa a cikin tafsirinsa, yake cewa an yanayin abun yadda yake, masu tafsiri da yawa sun a Rahmanu Allah rashi sawa sai suka ɗauka Ubangiji ne. A'a, ba Ubangiji ba ne, manzo Allah ne, manzo Allah ne kusancin.
Kun ji, ya ce masu tafsiri da yawa da suka ɗauka cewa Ar-Rahmanu alal arshi stawa Allah subhanahu wa ta'ala ne, sai ce to ba Allah ba ne, manzon Allah ne. Ku fahimci karatun da kyau. Bari mu ɗan sake dawo da shi baya ku ji.
Cikin tafsirinsa yake cewa a yanayin abun yadda yake, masu tafsiri da yawa sun a Rahmanu Allah rashi sawa sai suka ɗauka Ubangiji ne. A'a, ba Ubangiji ba ne, manzo Allah ne.
Kun ji?
Manzo Allah ne.
Masu tafsiri da yawa da suka ɗauka Ar-Rahmanu alal arshi stawa kaman Allah subhanahu wa ta'ala ne, Sai ya ce to ba Allah ba ne, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shine Ar-Rahmanu ala arshi. Misali, mu ɗauka daga cikin ayoyin da Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa. Kun ga da ya ce alif lamra a suratul Ra'adi, sai ya ce tilka ayatul kitabi wallazi unzila ilayka min rabbika alhaq walakinna aktharan nasi la ya'lamu la yu'minu. Sai ya ce Allahu Allah, kun ga lafzul jalala, alladhi rafa'a as-samawati bighairi amadin tarawnaha, wanda ya tsere sammai guda bakwai ba tare da kafa musu ginshikin da kuke gani ba. Da Allah, a lafzul a cikin siyakin nan, menene alakar annabi da ayar? Shine wallazi unzila ilayka min rabbika. Kaga saukar da littafi zuwa ga annabi daga ubangijin annabi, amma mutane ba su sani ba waye wanda yake yin wannan aikin na saukar da littafi daga sama zuwa ga annabi. Sai ya ce Allahu alladhi rafa'a as-samawati bighairi amadin tarawnaha. Allah shine wanda ya saukar da wato a daga sammai guda bakwai ba tare da kafa ginshiki wanda kuke gani ba. Sai ce thumma stawa alal arshi, sannan ya daidaita akan al'arshi. Lala, waye ya daidaita akan al'arshi? Wa sakhkhara shamsu wal qamara, ya hore rana da wata, kullum kowanne daga cikin su ya jari li ajalin musamman, yana gudana zuwa ga wani lokaci da aka ɗiban masa. Sai ya ce yudabbirul amra yufassilu al-ayati la'allakum bi liqa'i rabbikum tuqinu. Shi yake jujjuya al'amara, sannan sai yake bayanin ayoyi daki-daki dangane da la'allakum bi liqa'i rabbikum tuqinun, dan mutane su tabbatar da cewa fa sai an haɗu da Allah. Sai ya ce wa huwa alladhi madda al-arda, Allah shine wanda ya shimfida ƙasa, wa ja'ala fiha rawasi, ya kawo kafaffun duwatsu isaka, wa anharan, da kuma ƙoramu, wa min kulli samarati, ka duk wani ɗan itace da ka gani, ja'ala fiha zawjayn ithnain, shi ya sanya masa dangogi guda biyu. Yugushin lailan nahara, Allah shi yake sanya dare ya rufe wuni. Sai ce inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkaru. Sai ce kai wa fil ardi qita'un mutajawiratun, a ƙasashen da suke makotaka da gona da juna zaka samu akwai wajannatun, akwai gonaki min a anabin, na inabi, wa zar'un, da shuke-shuke, wa nakhilin sinwanin wa ghairi sinwanin, akwai wato dabino wanda yayi dumbuji, akwai wanda bai yi ma. Allah sai ce yusqa bi ma'in wahidin, ana shayar da su da ruwa ƙwaya ɗaya. Wa nufaddilu ba'daha ala ba'din fil ukuli, sai mu fifita sashi akan sashi a wajen ci. Inna fi dhalika laayatin liqaumin ya'qiluna. To amma bari ku ji, daga wannan za ku gane cewa Allah subhanahu wata'ala a gurin 'yan ɗariƙa ba da Allah da annabi fa Allah Allah ne, manzon Allah ma Allah ne. Kuma babban ishkalin, yayin da ka yadda cewa eh ta a daina jayayya, mun yadda sunan Allah lafzul jalala ɗin nan Allah ya arawa manzon Allah shi, to daga ƙarshe wallahi za su zo sai sun ana wa shehunansu wannan sunan, sannan kuma su ce na
Kusancinsa da Allah ne aka kasa gane shi. Kusancinsa, kusancin manzo Allah da Allah sai zamo ba iya gane shi ba, kuma shi Allah baya raba kansa da annabin. To da ba a gane shi ba sai suka tafi akan haka, haka fahimtar take. To abin yadda yake sai ce na farko ruhi an kasa shi kashi uku ne. Ruhin muminai yana sama ta farko, ruhin annabawa yana kursiyu, a kursiyu yake. Dukkan ruhin annabawa da mursalai yana kursiyu ne, amma ruhin sayyidina Rasulullahi yana al'arshi ne shi kadai. Ruhin sayyidina Rasulullahi yana al'arshi ne, amma duk ruhin da ka sani yana samai ne, yana sama ne. Tsakanin kuma malakutu yana alamar malakutu ne. To jabarutiya shi kuma ruhin daga alamar malakutu zuwa kursiyu A nan ruhin dukkan annabawa yake, da annabawa da mursalai, amma hadaratul al'arshu manzan Allah shi kadai ne a wurin, baya haɗuwa ruhinsa da wani, shi kadai ne. To kaga abin da shau da ya ce kenan, arrahamanu alal arshi stawa, ya ce sifatul rasulillahi, ya ce wannan manzo Allah ne, sifatul rasulillahi, manzo Allah ne. Allah ya sa ana fahimtar karatun, amma karatun yana da ƙarfi ƙwarai da gaske.
Kun ji, Ar-Rahmanu alal arshi stawa, wannan ma sifa ce ta manzon Allah. Ma'ana abin da kai ka sani na Ƙur'ani cewa Allah subhanahu wata'ala ya daidaita akan al'arshi, to yanzu ba Allah ba ne Ar-Rahmanu alal arshi stawa, manzon Allah ne. Yanzu wannan sifar ita ma ta manzon Allah ce. Wannan shine abin da mutanen nan suke ainihin wato faɗa a yanzu. Shi yasa shi da kansa da ya fahimci akwai matsala sai ya ce karatun ne kun san yana da ƙarfi, bari mu ji mu ci gaba da.
To kuma hakan ne shi ya
To kun ji, shi yasa ya ce Ar-Rahmanu alal arshi stawa. Yanzu kun ji wani sabon karatu cewa manzon Allah ne. To abin da malamai suke cewa as-sukutu fi ma'aradil kalami, kai shiru a mahallin da kana iya musa magana in wani ya faɗe ta, to yadda ne. Da haka wannan taɓargazar da wannan mutumin yake, duk 'yan ɗariƙu suna ji, tunda ya ce Shehu Ibrahim ne ya faɗa, ɗayan biyu, kuma ya ce Shehu Tijjani ya faɗa, ko dai ya zamantu ya musu ƙarya, to ku fito ku ce ƙarya ya musu. Wannan maganar da ya faɗa ya ce Arrahmanu alal arshi stawa manzan Allah ne ba Allah ba, to ku ce ƙarya yake yi, babu inda Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim suka faɗi wannan magana. In ko ya tabbata ba za ku iya fitowa ba ku ce ya kawo inda ya kawo, to maganar akwai ta kenan, ba ƙarya ya ma wa'ancan shehunan ba. Sannan kai a matsayinka na musulmi mai neman gaskiya, wannan sifar ta Arrahmanu alal arshi stawa ka sani da ita, Allah ka sani da ita ko manzan Allah? Sai shin wannan kuna ganin, kai kana ganin a matsayinka na mai neman dalili ya halatta yanzu wannan sifar na Arrahmanu, fas'al bihi khabira, Arrahmanu alal arshi stawa, qul ud'u Allah aw ud'u Ar-Rahman, ku kira Allah ko ku ce Ar-Rahman, ayyan mata da ufa lahul asma'ul husna, duka yanzu wannan kuna ganin ya kamata a jingina ma Allah subhanahu wata'ala? Kuna ganin ya kamata a jingina ma Allah subhanahu wata'ala? To wannan shine. Sannan ga wata tabargaza ta gaba, barin sata kafin in tafi wancan.
Domin komai din duniya da lahiran a ce Allah ya kame hannunsa ne, komi ya bashi, ya bashi. Allah ya kiyaye. Kiwamu samawati wal ardi, tsayuwan ƙasar saman bakwai da ƙasan bakwai. Wai hal tara amadin, wanda ya riƙe saƙafu, hal tara amadin, ka taɓa ganin wanda yake riƙe da sama? Wa ya dafe ta? Annabi Muhammadu. Annabi Muhammadu.
Dan Allah barin tambaye ka mai neman gaskiya, riƙe sammai da ƙasai aikin waye? Allah Maɗaukakin sarki ya ce wala qad istuhzi'a bi rusulin min qablika fa amlaytu lil ladina kafaru thumma akhadtuhum fa kayfa kana iqab. Sai ce afaman huwa qa'imun ala kulli nafsin bima kasabat. Yanzu Allah wanda yake tsayi akan kowace rai dangane da abin da take aikata, waye qa'imun ala kulli nafsin? Shine Allah subhanahu wata'ala. Idan baka gane ba, a cikin Suratul Hajji Allah subhanahu wata'ala ya fito ƙarara ya nuna cewa maganan sammai da ƙasai shi yake riƙe da su, ba wani ba ne yake ainihin wato riƙe da su. Allah Maɗaukakin sarki ya faɗi cewa inna Allah yumsiku samawati wal ard, Allah subhanahu wata'ala shi riƙe sammai Da ainihin wato ƙasai, saboda ainihin wato kada su gushi. Sai da ya fara cewa alam tara, kai mai sauraron karatu baka gani ba, annallaha sakhkhara lakum ma fil ardi, Allah shi ya hore muku duk abin da ke cikin ƙasa. Sai ya ce wal fulka tajri fil bahri bi amrihi. Teku in kaga kwale-kwale, jirgin ruwa ƙato yana tafiya, to yana tafiya da horewa ta Allah da umarnin Allah ɗin. Sai ya ce wa yumsiku sama'a an taqa alal ardi, sai ya riƙe sammai kada ta faɗo ga ƙasa illa bi iznihi, sai da izinin Allah ɗin. Inna Allah bin nasi la ra'ufur rahim. To yanzu kun ji ya ce Shehu manzan Allah ne ya riƙe sammai da ƙasai, ba Allah subhanahu wa ta'ala ba. Bari mu sake dawo da shi baya ku ji kaɗan.
Ka taɓa ganin wanda yake riƙe da sama? Wa ya dafe ta? Annabi Muhammadu. Annabi Muhammadu.
Kun ji abin da ya ce, riƙe sammai da ƙasai, don Allah aikin waye? Mu dai yanzu ga aya mun kawo, Allah ne ya ce wa yumsiku sama'a an taqa alal ardi. Allah shi ya riƙe sama ya hana ta ta faɗo ƙasa, kuma ba za ta faɗo ba ɗin illa bi iznihi, sai da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. A cikin Suratu Zumar Allah subhanahu wa ta'ala ya yi magana kwatankwaciyar irin wannan, wanda ya nuna cewa shi yake riƙe da sammai da ainihin wato ƙasai ɗin. Amma haka mutanen nan yanzu wannan fa wai sai ka yadda ne fa ƙiri-ƙiri kana ji kana kallo haƙƙin Allah subhanahu wa ta'ala. Idan baka yadda ba, sai su ce maka kai ɗin nan maƙiyin Allah subhanahu wa ta'ala ne. Haka za su ce maka, za su ce maka kai ɗin nan maƙiyin Allah ne. Allah madaukakin sarki cewa ma qadarullah haqqa qadarihi, ba su riƙe, ba su girmama Allah yadda ya kamata a girmama shi ba. Sai ya ce wal ardu jami'an qabdatuhu yawmal qiyama, ƙasa gabaki ɗaya tana damƙar Allah subhanahu wa ta'ala ce. Sai ce was samawatu matawiyatun bi yaminihi subhanahu wa ta'ala amma yushrikun. Samma gabaki ɗaya Allah subhanahu wa ta'ala ya tattaro shi su da hannunsa, ya riƙe wanda ya dace da shi subhanahu wa ta'ala. Kama kun ji ya ce wannan sifa ce tawa ta Allah.
Kowane tasarrufi da ka gani, wallahi da Annabi Muhammadu, wallahi da Annabi Muhammadu, da wuta da aljanna Annabi Muhammadu. Komi.
Kowane tasarrufi da ka gani, ba Allah ba ne kawai ke ganin dama yi shi kantsi, a'a, da manzon Allah yake, da wuta da aljanna. Bari mu ci gaba da ji mu ne.
Annabi Muhammadu. Allah ke mu dai Allah, wanda Allah ke nufin ganarwa Allah ya ganar da su, wanda ba sa nufin ganarwa Allah ya ganar da su, to Allah ka jinkirtar da su a cikinmu. In kuma ka sa su ka zabure mu, to mu tsaya wajen son Annabi Muhammad, mu tsaya cikin hidiman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma haka abubuwan su, Annabi Muhammadu shine komai, shine komai, shine kuma asalu. Holu kullu minhul kullu, ka gani, holu kullu minhul kullu badanan wa zahiran. Abin da shi Ibrahim ke faɗa kenan, ya nan da abubuwan ne ci holu kullu minhul kullu badan wa zahiran wa bahari siwahu, kogin waninsa in akwai mala na fiye wa sharab, abin shan baya gurin, abin shanmu yana wajen Annabi ne. Cinmu da shanmu da suturanmu da komi da komin Annabi Muhammadu, Annabi Muhammadu. Saboda haka Wahabiyawa sun ja zuga da yawa wajen ƙin Annabi, sun ja zuga da yawa wajen ƙin Annabi.
Kaji bayan ya taɓar gazo ta haka fa, sai ya dawo ya ce Wahabiyawa sun ja zuga da yawa. Kuma inda da lokaci, bidiyon yaron da muke sakawa, daga nan za ku gane asali ba wai magana suke yi ba ta Annabi, A'a, da zaran an yadda a ɗauka annabi shine komai, wallahi wannan matsayin kuma sai sun zo sun raba ma shehunansu cewa shehunan kuma su ne komai. Bari mu ci gaba da shi.
Sun ja zuga da yawa wajen ƙin annabi, sun fito da sunaye daban-daban, izala ce, su ne wahabiyawa, su ne salafiyawa, su ne duk wannan ka haɗa masu sunaye, duk wannan.
Kun ji? To a yi haƙuri, watakila ko da an ga matsalar sadarwa.
Domin komai na duniya.
Garin Kaduna ana ruwa. To bidiyon da nake so in tafi na ƙarshe a kansa shine wannan ɗin, bari ku ji magana.
Annabin bai kai wani yadda ake nufi ba. A dole ka raba annabi da Allah. Annabi bai raba kansa da shi ba. Allah bai raba kansa da annabi Muhammadu ba. Allah bai raba kansa da annabi Muhammadu ba. Abinda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa a cikin hadisul qudsi, as-salatu qasamtuha nisfaini. Domin as-salatu ai ita ce sallah, azamul ibadati ko, sai ci qasamtuha nisfaini, ita kanta sallah na kasa ta gida biyu ne, nisfu hali rabi nawa ne, wa nisfu hali abdi, rabi na bawana ne. Sallan qasamtuha nisfaini, nisfu hali wa nisfu hali abdi, wa li abdi ma sala. To abdun annabi Muhammadu ne, annabi Muhammadu ne. Masu ihu iyaka na abudu wa iyaka nasta'inu, iyaka na abudun shi kansa labulin annabi Muhammadu ne. Iyaka na abun da ake faɗa, ba wanda ya isa bauta wa Allah, annabi Muhammadu shi ne. Shi ne ma'ana ai alhamdu qasamtu hanisfaini, gida biyu aka rabata. Alhamdulillahi aka ga Allahu kenan. Alhamdulillahi rabbu, kaga rabbil alamina, arrahman, arrahim, malik. Sunayen Allah guda biyar ne a cikin Fatiha. Kuma Fatiha ita ce sallah. Sunaye biyar ne na Allah: Allah, Rabbu, Rahmanu, Rahim, Malik. An kai iyaka kenan. To shine rabin na Allah. Ɗaya rabin kuma shine iyaka na abudu, halaran annabi Muhammadu kenan. Iyaka na abudu nan ƙaba ƙausaini ne a nan gurin. Domin in ka narka Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ka narka la ilaha illallah, misali iyaka na abudu Muhammadu, Muhammadu abin da zai baka 92 ne. Allahu zai baka 65 ne, 66 ne. Ga 66 ga 92, shine iyaka na abudu. Iyaka na abudu. Ga in ka ɗauki alif ɗaya ya 10, alif ɗaya kafin 20, 32 ne. Haka ne? Nunun 70 ne, 82 ne. Ainun, nunun 50 ne, nunun 50 ne, 82 kenan. Ainun shi kuma abin da zai baka ga 70 ga 82. Ba in ka duba zai baka ba biyu ne, dal huɗu ne. In ka duba zai baka 158 ne. Allahu Muhammadu shi ma zai baka 158 ne. Shi ake kira ƙaba ƙausaini au adana. Saboda haka Allah bai taɓa rabuwa da annabi Muhammadu ba lahazatan. Shine iyakan abin da wanda suke tutiyan an cire Allah ne. Ba an cire manzo Allah ne a iyakan abu, babu, jahilci ne.
Kuma ba yadda za ka yi ka cire wannan karaba ka ce ba haka ba ne. Haka abin yake, haka yake a wajen Allah, haka yake a wajen manzo Allah. Shi yasa as-salatu qasamtuha nisfaini, nisfani wa nisfu li abdi wa li abdi ma sala. Shine iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Wannan duk na Annabi Muhammadin. Saboda haka a kiyaye, a jinjina wa Annabi Muhammadu. Amma duk mutum da ya kiyayewa yi abin da zai ya san zai iya ne, amma ba ci a taba Annabi ba ci. Allah ya kiyaye. Muna magana akan adamu rida bil qadari.
To kun ji yanzu ma'anan iyaka na abudu wa iyaka nasta'in a wajen shi wannan mutumin, ya ce shi ne manzan Allah. Da haka hadisul qudusi da ke cikin Muslim, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ce qasamtu salata, na raba sallah baini, tsakanina da bawa na gida biyu. Bawan nan kuma bai ce manzan Allah kaɗai ba, tare da shi ne babban bawan Allah da ya fi kowane bawan Allah girma a cikin bayan Allah. Sai ce fa'iza ƙalil abdu, idan bawa ice alhamdulillahi rabbil alamin, Allah sai ya ce hamidani abdi, bawana ya gode mu. Idan ya ce arrahmanir rahim, Allah sai ce asna alayya abdi, bawana ya yabo gare ni. In ya ce maliki yawmiddin, sai ya ce majjadani abdi, bawana ya girmama ni. In ya ce iyyaka na abudu, shi wancan Allah da yake da suna alhamdulillahi, ga lafzul jalala, ga rabbi, sannan ga arrahmanu, ga arrahimu, sannan ga kuma kasancewarsa maliki yawmiddini. To sai a ce ma Allah iyyaka na abudu, Allah kai kaɗai muke bautawa. Kenan har manzon Allah yana wannan mawkifin ba zai bauta ma kowa ba sai Allah. Sannan wa iyyaka nasta'in, Allah kai kaɗai muke neman taimakonka. Amma sai mutumin nan da cewa i Annabi shine babban bawan Allah da ya fi kowa bautar Allah, ya fi kuma kowa neman taimakon Allah, wannan musallam ne, ba wanda ya sai musu wannan. Amma cewa annabin shine ma ma'anar iyaka na abudu wa iyaka nasta'in, rabin na Allah ne, annabin ma shine iyaka na abudu wa iyaka nasta'in, wannan shine tsantsar kafirci da wayannan mutanen suke kai. Kuma daga ƙarshe kun ga wannan matsayin ai yana nan cikin Kashiful Ilbas. Shehu ne fa suna da wannan matsayin fa na iyaka na abudu wa iyaka nasta'in fa, in ba ku sani ba fa. Shi yasa muka ce muku ba wai rigima bace ta suna ƙoƙarin wannan mansibin su tabbatarwa da Annabi. Da zaran kuka yadda ya tabbata ga Annabi, to sai a zo a raba, sai kaga wani shehi ma shi ma iyaka na abudu wa iyaka nasta'in ne. Bari mu sake dawo da shi mutane
Bai kai wani yadda ake nufi ba. A dole ka raba Annabi da Allah. Annabi bai raba kansa da shi ba. Allah bai raba kansa da Annabi Muhammadu ba. Allah bai raba kansa da Annabi Muhammadu ba. Abinda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa a cikin hadisul qudsi, as-salatu qasamtuha nisfaini. Domin as-salatu ai ita ce sallah, azamul ibadati ko, sai ci qasamtuha nisfaini, ita kanta sallah na kasa ta gida biyu, nisfu hali rabi nawa ne, wa nisfu hali abdi, rabi na bawana ne. Sallam qasamtuha nisfaini, nisfu hali wa nisfu hali abdi wa li abdi ma sala. To abdu Annabi Muhammadu ne, Annabi Muhammadu ne.
To kun ji.
Masu ihu iyaka na abudu wa iyaka nasta'inu, iyaka na abudun shi kansa labulin Annabi Muhammadu ne.
To kun ji, shikenan yanzu Malam Haris ya riga ya gama magana. Duk rigingimun nan da ake yi, Suna cewa mutane wai waye bai san ma'anar iyaka na abudu wa iyaka nasta'in ba. A'a, yan uwa masu rubuta comment, wannan yana da matsala. Ba wai matsala yake da ita ba, ku gane ita aƙidar haka take, sai dai yan takife irin su su suka iya fitowa suka faɗa. Kuma kun gan shi ai ba yaro bane, ba matashi bane. Na faɗa muku akwai jayayyar da aka yi da wani a shafin Sarki Zaki, an ce ɗalibin shi ne, da ɗan anti. Ɗan anti ya kalli wancan ya ce kai mahajubi ne, amma shehin ka na san yayi wusuli. Yana nufin wannan kenan. To duk wanda kaga ko ɗan anti ya ce maka ya kai, to ka san ya kai kuwa. To yanzu wannan magana shi dai wannan yanzu an yadda ɗan ɗariƙa ne, ba ɗan haƙiƙa ba ne. To yanzu muna so yanzu a bambanta mana yanzu. Shin wannan mawƙifin, idan 'yan ɗariƙu ba su yadda da cewa ba maganar da shi wannan bawan Allah ya yi, mu mun ja mun ce iyaka na abudu, Allah kaɗai za a bautawa. Kuma wannan matsayin na iyaka na abudu ba matsayi ba ne na manzan Allah, matsayi ne na Allah. Har manzan Allah yana cikin masu bautar Allah shi shi kaɗai. Sannan wa iyaka nasta'in, sannan Allah maɗaukakin sarki kaɗai za a nemi taimakon shi. To idan kai musulmi ne, musuluncin da annabi ya zo da shi daga gurin Allah, sai ka zaɓa. Shin da wanda ya ce wannan matsayin na Allah ne kaɗai, shi kaɗai ike da bauta, manzan Allah yana daga cikin wanda suka bauta ma Allah, balma ya fi kowa bautar Allah. Wannan yasa Allah ya dinga kiran shi da abdu a surar da ta biyo baya, wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina. Sannan ya kira shi da abdu a suratul Furqan. Sannan ya kira shi da abdu a suratul Isra'i, subhanalladhi asara bi abdihi. Al-abdu a suratul Al-Kahfi, alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba. Al-abdu a suratul Furqan, tabarakallazi nazzala al-furqana ala abdihi. Al-abdu a suratu ainihin wato Zumar, Allah maɗaukakin sarki ya ce alaysa Allahu bikafin abda. Al-abdu a suratul Najmi, fa auha ila abdihi ma auha. Al-abdu a suratul Hadidi, huwa alladhi yunazzilu ala abdihi ayatin bayyinatin. Al-abdu a suratul Jinni, wa annahu lamma qama Abdullahi. Shi yasa a nan gurin sai da ya kawo lafzul jalala, sannan sai i idafar annabi zuwa ga bautar, sai ce qama Abdullahi, bawan Allah, Allah ya kira shi. To manzon Allah shine wanda yake yafi kowa bautar Allah, sannan yafi kowa neman taimakon Allah. Duk musulmin da ya faɗa haka, duk duniya waye za ta ja mai? Amma ka ce wannan matsayin na iyaka na abudu daga farkon Fatiha zuwa nan ne na Allah, amma daga iyaka na abudu nan kuma na manzan Allah ne. To wannan duk mutumin da ya itikadin wannan, ban san wani abu da haka masu magana kafirci, buɗe ƙofarsa matsala ne, sannan kulle ƙofarsa matsala ne. Mutumin nan ya faɗi cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya kira manzon Allah da Allah, kuma mun ce ga aya, idan Kiristoci za su ce wa Annabi Isa Allah, Allah ya ce masa kafirai ne. To ban ga dalilin da zai sa duk wanda ya ce wa Annabi Allah shi ma kafiri ne. Sannan wannan matsayin na iyaka na abudu wa iyaka nasta'in, ya ce matsayin manzon Allah ne shi ma. To yanzu ya rage wa mutum. Dama mun faɗa muku mun ce ɗariƙun nan musulunci ne da kishiyar musulunci, amma ka zo aka sa masa wata irin riga ake shigowa da mutane ita. Ya rage naka yanzu, sai ka zaɓa yanzu ka bi wanda kai kake ganin ya fi maka sauƙi, shi za ka bi. Wannan shine. Allah subhanahu wa ta'ala ya shiryar da mu. ‘Yan uwa, ban fara karatun nan da wuri ba sai wajejen 11. Duk da haka na ja awa 1 da minti 8. Zan tsayar da shi. In akwai buƙatar in ƙara yin sharhi da bayani zuwa gobe, da izinin Allah zan ƙara yin sharhi da bayani. Wanda haka duk ya gama rigima, ya gama, kar ma ka ɓata ma kanka lokaci. Da annabi da shehunai su ne iyaka na abu da a wajen wa'annan mutanen nan. To shi yasa kaga hankalinsu ya tashi lokacin da za a ce Allah kaɗai za a nemi abu a gurinsa a abin da ba wanda zai iyawa sai Allah. Domin in aka tafi a haka, to suna ganin cewa sun gina ɗalibansu haka, to girman su fa zai faɗi fa.
Wannan shine maganar da ake ciki. Allah maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Yan uwa, a yi haƙuri, garin Kaduna yanzu haka ana ruwa kamar da bakin ƙwarya, kamar yadda Bahaushe ke cewa. Zan yi ƙoƙari zan tsaya a nan. Abin da na faɗa daidai, Allah ka ba mu lada, wanda kuma ne kuskure, Allah ka yafe mana. Sai mun haɗu da ku gobe idan Allah subhanahu wa ta'ala ya ainihin wato kai mu.